Wato wani yaƙi ne yake so ya ɓarke wanda gaskiya ba zai ma duniya kyau ba. Ƙasar India da ƙasar Pakistan na zargin juna akan cin mutuncin juna da ƙoƙarin kashe juna, kashe jama'an ƙasashen su biyu. A ranar Litinin ne aka wayi gari aka kai wani mummunan hari a birnin Delhi na ƙasar India, a wani yanki mai cike da jama'a da ake ce ma Red Fort a nan birnin Delhi, wanda aka kawo hari a wata mota aka kashe akalla mutane 14, kusan mutum 18 suna asibiti sun ji munanan raunuka, wanda al'amarin bai yi daɗi ba har shi ministan harkokin cikin gida na ƙasar India ya yi ƙoƙarin tabbatar da duk abubuwan da ya kamata. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar India ya tabbatar da za a yi gagarumin bincike a kai. Shi kuma ministan harkokin wajen India, wato Jaishankar, ya ce za su tabbatar da duk wanda yake da hannu ko wata ƙasa da take da hannu a cikin wannan al'amarin sai ta ɗanɗana kuɗanta. To ba kowa suke hari ba, shine zargin ƙasar Pakistan. Su kuma ƙasar Pakistan, a ranar Talata washe garin na ƙasar India, aka wayi gari an kai mugun hari a birnin Islamabad, babban birnin ƙasar Pakistan, wanda aka kashe mutum 12, kuma wurin mutum 21 suna kwance a asibiti suna karɓar magani. Su ma ɗin ƙasar Pakistan ɗin, Prime Minister ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif ya ce za su tabbatar da duk ƙasan da take da hannu a kai harin bom a birnin Islamabad sai ta ɗanɗana kuɗanta, kuma an ƙaddamar da gagarumin bincike a kai. Mutanen da ake zargi na ƙasar India mutane ne 'yan asalin ƙasar India wanda suke ciki, amma an ce akwai wani doctor ɗan yankin Kashmir ne na nan Indian Administered Kashmir ake zargi. Sannan duk ƙasashen biyu maƙotansu sun musu jaje, amma ana ta kiraye-kiraye na kwantar da hankali da samun zaman lafiya. Ƙasar Pakistan zargin ƙasar Indiya take yi da ita ne ta kitsa kai mata hari. Ƙasar Indiya na zargin ƙasar Pakistan da ita ne ta kai mata hari. Kuma idan har wannan al'amarin ya tabbata ɗaya daga cikinsu, za a gwabza yaƙi irin wanda aka gwabza a lokacin da aka kai ma Indiya hari a yankin Pahalgam a nan ƙasar Indiya, wanda aka kwashi kwanaki ana gwabza mummunan yaƙi, amma daga ƙarshe a yaƙin Pakistan ta samu nasara saboda ta ragargaji Indiya ƙwarai da gaske, ta zubo mata da jiragen yaƙi aƙalla guda bakwai, wanda biyar daga cikin su Rafale jets ne ƙiran kamfanin ƙasar Faransa, wanda har hannun jarin wannan kamfanin sanda ya ƙoƙarin faɗi. Ku following, ku liking, ku
Allah ya tona ma ƙasar Amerika asiri a halin yanzu. Ashe dama ƙasar Amerika ce ke mamaya a zirin Gaza, ba wai ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ba. Wannan rahoton shine zai tabbatar muku da cewa Amerika ce ake yaƙi da ita, ba Isra'ila ba. Wato Pentagon, ma'aikatar tsaron Amerika, ta bayyana cewa tana nan tana so ta gina wani sansanin soji wanda shine sansanin sojan da yafi kowanne girma na ƙasar Amerika, wato babban sansanin da za ta yi a Negev Desert. A Negev Desert, wato wata sahara ce ta ƙasar Isra'ila wadda take boda da Gaza. Wato kusa da Gaza ita Amerika za ta zo ta haɗa base ɗin sojojinta domin ta jibge sojojinta sama da 10,000. Wato wannan sansanin sojojin da ƙasar Amerika take so ta kera a Negev cikin ƙasar Isra'ila, a halin yanzu ba ta da wani sansanin soja da zai kai girman shi. Sannan kuma za a gina wannan sansanin sojan ne cikin shekara 2 zuwa shekara 3 masu zuwa. Kuma za a jibge sojoji 10,000 da gidajensu da abincinsu da komi da komi. To idan har suka kai sojoji 10,000 suka jibge a kusa da Gaza, me suke so wa'annan sojojin su yi? Sannan menene ribar gina wannan sansanin soja a ƙasar Yahudawa kuma kusa da border Palestine a halin yanzu? Wato tabbas Isra'ila tana son ta tabbatar mana duniya cewa ba wai ita ke yaƙi da Falasɗinawa ba, a'a, Amerika ce ke yaƙi da Falasɗinawa. Sannan ƙasar Amerika din tana so ta tabbatar mana duniya cewa ba za ta lamunta da maslahar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar ba na cewa a haɗa ƙasar Isra'ila mai zaman kanta kuma a haɗa ƙasar Falasɗinawa mai zaman kanta. Dama dai shi shugaban ƙasar Amerika ya sha cewa bai yarda da ƙasar Falasɗinawa ba ko bai yarda a haɗa ƙasar Falasɗinawa ba, kamar yadda shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yake faɗa shi ma a kullum. Bakin su ɗaya. To yanzu wannan ya tabbatar da cewa aikin ma ba wai na Prime Minister Isra'ila ba ne, a'a, aikin ajandar ta ƙasar Amerika ce. Ƙasar Amerika ce ke da interest da mamaye zirin Gaza kuma a mallake shi baki ɗaya.
Wannan sansanin sojan fa idan aka gama shi zai na ƙasar Qatar girma, sannan kuma zai na ƙasar Iraki girma, wanda duka in an haɗe su ba za su kai girman shi ba. Sannan ba zai ci sojojin da suke laƙuwa ba a lokaci ɗaya. Aƙalla fa kullun za a jibge soja 10,000 a lokaci ɗaya cikin wannan sansanin, da gidajensu da komi da komi da ake buƙata, kuma zama na dindindin, gini za a yi musu da dindindin kamar yadda kuka gani ga ginin nan a sama na sa muku. Wannan shine ajandar ƙasar Amerika a halin yanzu, haɗin gwiwa da ƙasar Isra'ila ta Yahudawa. Shin a ganin ku ƙasashen duniya za su zura ido domin a jibge wa'annan sojoji a yankin na zirin Gaza domin a hana Falasɗinawa shan iska? Shin idan dai har ta tabbata wato ita ƙasar Amerika tana so sai ta shafe ƙasar Falasɗinawa a doron ƙasa da goyon bayan ƙasar Isra'ila, su kuma musulmin duniya, ƙasashen duniya irin Saudi Arabia, irin su Yemen, irin su Kuwait, irin su Qatar, irin su Jamhuriyar Musulunci, me ya kamata su yi? Wani mataki ya kamata su ɗauka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.